Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi idan aka zo shiga aljanna, in Allah ya sa da sunanka a ciki, za ka gane gidanka sama da yadda kake gane gidanka a nan duniya in an tashi sallar juma'a. An taɓa tashi daga juma'a ka manta ka je gidan wani? Ya ce wallahi kai ka ce dama a nan kake zaune, saboda ba wanda zai zama ba ƙauye a aljanna. Kana zuwa kawai za a ga ka wuce ne direct, sai dai mala'iku 'yan rakiya. Don aka shiga cikin aljannan kuma sai Allah ya haɗa mutane gaba ɗaya, nan kuma Allah ne da kansa shi kuma zai karɓi bakuncin mutane. A can manzan Allah sallallahu ya karɓe su, a nan kuma sai Allah ya tara kowa har da manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya sa a kawo abin taɓawa. Farkon abin da za a fara bawa 'yan aljanna shine hantar wani kifi na cikin aljanna. Allah shi ya san wannan yadda yake. Sai a ba mutane su yi taɓa kalashe, kuma a wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa mutane sallama, sannan Allah ya bayyana sai mutane bayinsa su gan shi, saboda sun bauta masa, ba su taɓa ganinsa ba, sun ji tsoronsa. Sai na rafa bil gaib, ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, sai suka yarda suka yi imani. Ba saboda sun fi waɗancan hankali ba, waɗancan ma suna da hankali, amma lahum qulubun la ya'qiluna biha, su ba su yi amfani da nasu hankalin ba, su sai suka gaskata. Sai Allah ya ce ubangijin da kuka bayyana, kuka bi shi, kuka masa wala'i, kuka kaunace shi, yau za ku gan shi. Salamun qaulan min rabbir rahim. Sai Allah ya bayyana, wujuhun yawma idin nadiratun ila rabbiha nadira. Waɗancan fa ba sai mun faɗa ba, kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun, ba za su ga Allah ba tunda ba su bauta masa ba, sai dai su ga azabarsa. Kafirai duka sun tafi wuta. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Kafin a shigar da su sai an zo an gurfanar da su a gaban wuta duka. Waɗancan ana musu ana refreshment, ana yin reception, waɗannan kuma an ajiye su a gaban wuta gaba ɗaya sun kewaye ta, an sa su sun yi kneel down. Idan aka ajiye su a wannan wurin sai a buɗe wutar, sami'u laha shahikan wa hiya tafur, sai su ji ta tana tafasa, tana gurnani, tana ƙara, tana ƙaraji. To a nan ne zaka ji suna ihu, ya laitana nuraddu wala nukazziba bi ayati rabbina, ina ma a maida mu ya Allah, idan aka maida mu za mu canza, za mu canza. Sai Allah ya ce ƙarya suke yi, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun. Sai Allah ya ce ku jefa su. Kowa ba zai yadda ya fada da kansa ba sai an kama shi, khuduhu, ku tafke shi, fagulluhu thumma aljahima sallu, ku jefa shi. Haka za a yi ta jefa su, a yi ta jefa su, a yi ta jefa su. To sai sun gama. To ina kuma munafukai yan tsaka tsakiya? Lokacin da ake layi za a sa kafirai a can baya, muminai suna can gaba, sai a sa munafukai a tsakiya. Daga muminai sun kare sai munafukai suna bin su. Idan aka zo tafiya ɗin nan sai muminai su zo da hasken su. To sai sun wuce, munafukai kuma sun zo sai su ga an ɗauke wuta. A sai da suna ganin hasken muminai ne. Shine wa'annan innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Zaka ga yadda Allah zai musu, zai rama musu wannan yaudara. Ba sun yaudari Allah, sun yaudari muminai ba, sai su riƙa bi suna ta tafiya, yan akwaso. Sai muminai sun gama wucewa sai su ga duhu ta baya, dama duhu ne na kafirai. Sai su ce unzuruna naktabis min nuri, ku jira mu mana mu tafi tare, mun daina ganin haske, ai kun tafi kuma kun bar mu. Qila irji'u wara, sai su ce ai hasken yana can baya, ku koma ku je ku ɗauko. Suna juyawa fa duriba bainahum bisu, sai a sa katanga ta raba tsakanin inda muminai yake, su kuma waɗannan munafukai sai a jefa su. Shine inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a.